Ya tabbata da Allah ya iya kare rayukansu ba su mutu ba tare da wannan bala'i. Shine za ka ga wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin, Allah ya ce, amma wa ma huwa mayyit. Za ka ga dan wuta a lahira duk bala'i, duk wani sababin da zai sa mutum ya mutu wallahi ya cika, amma Allah ya ce bai isa ya mutu ba. Kawai Allah ya ce azabar zai ta sha kawai. Duk wani sababin da in aka auna za a ga mutum ya mutu, Allah ya ce zai ya cika wa dan wuta. Amma Allah ya ce wa ma huwa bimayitin, amma Allah ya ce ba zai taba mutuwa ba. Allah ya ce kuma a gaban shi ga bala'i na azaba. Shine Allah ya ce summa la yamutu fiha wala Yahya. Allah ya ce ba za su mutu a wutan ba, kuma har abada ba za su yi rayuwa mai daɗi ba. Shi yasa malam ƙarshen wulaƙanci Allah ya ce ka tafi wuta. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita. Wallahi mutane ba su san me ake ce wuta ba ne. In kana neman mutanen da suka jahilci waye Allah, suka jahilci lahira, ka samu mutanen zamanin nan ka kai kat kat bala'in jahilci da ba su san Ubangiji ba. Yanzu ka ga mutum saboda rashin sanin waye Allah da rashin sanin me wuta, ka je yana cewa in ta sanadin wane zan je aljanna, na haƙura da aljanna, Allah ya kai shi wuta. Wallahi ba su san waye Allah ba. Lissafin da ake maka game da wuta wallahi ba a lissafa maka kashi 1 cikin 100 ba. Duk wannan lissafin wallahi jawabi ake maka sai ka je ka gani. Ya lokacin da Allah ya halicci wuta, ya halicci aljanna, ya kira mala'ika Jibrilu ya ce ka kalla aljannan, ka shiga ka kalla me na yi. Mala'ika Jibrilu yana da fiffike guda 600. Wallahi kowane fiffike ya fi ƙarfin duniyar nan. Amma mala'ika Jibrilu ya ce sai da ya shiga aljanna ya buɗe fiffikensa guda 600 gaba ɗaya. Ya yi gudun shekara 500 bai ƙura aljanna ba. Ya ga duk abin da Allah ya tanada, ya fito ya ce ina jin tsoron a ce ba wanda zai shiga cikin wannan gurin. Ina jin tsoron wani ya rasa wannan ni'imar da Allah ya. Sai Allah ya ce to ka kalli wuta irin tanajin da na mata. Ya shiga ya duba. Ya ce ina tsoron a ce mutum ya taho lahira ya shiga wannan gurin. Malam bala'in wuta wallahi ko makiyinka ne na keke da keke, na rantse da Allah baka fata ya shiga wuta. Ba za ka yi fatan ya samu kanshi a cikin wannan wutan ba. Makiyinka ne. Amma da yake mutane ba su sani ba, to za ka ga mutane tunda an shi yasa Allah da ya tashi magana a cikin suratul Qaf, ai ya gama magana. Allah ya ce laqad kunta fi ghaflatin min haza. Ai wannan wutan da ake baka labari, Allah ya ce ai da ka gafala. Allah ya ce laqad kunta fi ghaflatin min haza fakashafna anka gida aka. Yau abin da baka gani Allah ya ce yanzu zaka gan shi. Fa basarkal yawma hadid, tangarar Allah ya ce zaka gani babu wani shamaki. Amma da mun rufe maka yanan, mun sa maka yana a idan ka baka iya gane me ke tafiya a lahira. Amma Allah ya ce wallahi a yanzu duk wani yana da ke idan ka min yaye, kuma ba mafarki kake ba, gaske ne. To sai yasa a nan yake cewa idan aka duba to duk da wannan bala'in ba za su mutu fa ammala fa ta'ammal hazihi al-ahwal. To ka lura fa da wannan bala'in wanda zai zama abin razana, wa amal fil khalas nafsika minha, ka neman ma kanka mafita tun daga nan duniya. Eh, ka neman ma kanka mafita. Duk wanda kaga ya mutu bai shirya ba wallahi. Akwai wanda ya shirya cewa ya shirya ya mutu? Ai duk wanda kaga ya tafi lahira wallahi bai shirya tafiya ba ko na minti ɗaya, bai taba kawo ma kanshi mutuwa ba. Amma wallahi zai waye gari ya gan shi a lahira a lokacin da ba zai iya dawo ya gyara ba. Yau kai rashin lafiya, gobe kai, jibi kai, ana maka alama ne. Ko da daga nan rashin lafiyan zai kai ka shekara 20, amma alama ake maka shirya. Domin me? Lokacin ya kusa. Qala al-Qurtubi, Imam Qurtubi ya ce wa qawlu ya ce wa ya'riqun nas, mutane za su yi tazba, huwa halul aglab fin nas, hali ne mafi rinjaya ga mutane. Yace wa qad istusna ghayruhum, akwai wanda aka cire, wa hum qalailu bi itibaril galib, su kuma ba su da yawa wanda ba za su samu kansu cikin wannan bala'in ba. Ai mun taba kawo hadisin mutane guda bakwai da Allah ya ce zai musu wa? Zai musu inuwa ranar da babu wata inuwa sai nawa, sai wa. Daga cikinsu akwai shugaba adalci ko? To sai ce to wannan duk da akwai mutanen da Allah ya cire su a ciki, Allah ya sa ba mu cikin mala. Yace Wa min zalika shafa'atu nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li ahli al-mahshari. Daga ciki akwai ceton Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga wanda suke filin kiyama. Wa tulu zalikal yawm, saboda tsawon wannan ranan. Kai malam, in ba ceton manzo Allah min halaka. Wanda kaje yake maganan bai yadda da ceto ba, ai bai san me ake cewa kiyama ba. Wai cewa to kai yanzu akwai wani aiki da za mu yi wa Allah mu tsira ne wai? Kowa aikin shi ya kasa, Allah sai annabi ya taimake shi. Shine maganan gaskiya. Kowa aikin shi ya kasa, Allah sai annabi ya shigo cikin lamarin. To yaushe wani zai zo ya ce maka wai babu ceto? Wai in an je lahira wai ana cewa wai an ce akwai ceto, yana cewa wai mun ce wai muna kawo hadisan da suke cewa kowa ya abin da ya ga dama, akwai ceto a lahira. Da Allah yana maka ta faɗan haka? Ba cewa ake aiki ba. Ko shi manzo Allah da ya ce ai ceto, idan za a yi ceton suwa za a ceta? Masu aiki za a ceta. Har annabi ya ce ku dinga faɗin Allahumma rabba hazi da'awa attamma, wannan addu'an da ake bayan kiran sallah, ya ce duk wanda ya addu'an nan ceto na tawa ta halatta gare shi, wanda ya yi min salati ceto na ta halatta gare shi. To kai ka ɗauka kawai wani ɗan giya za a ɗauko kawai a kai shi wa cikin ceton manzo Allah? Ka ɗauka haka ne? Ka ɗauka wani azzalimin shugaba shi za a ɗauka a cikin ceton manzo Allah? Magana ake ta imani. In baka da imani baka cikin ceton manzo Allah. Ba wanda aka ce je aikata abin da ya ga dama annabi zai cece shi, ba inda aka faɗa haka. Magana ake ta ka yarda da annabi ka ba annabi, shine aikin ka duk yawan shi ya kasa sai annabi ya taimake ka. Shine magana, shi abin da ake magana kawai. Duk yawan aikin ka ya kasa. Dan a nuna maka darajan annabi a lahira ya wuce wani ya sa kafa ya wuce aljanna annabi bai sani ba. Saboda a nuna maka matsayin wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har a lahira sai an dama da shi. Ba magana ake tawai ka je wai aikin ka ya cece ka ba, duk aikin ka sai annabi ya shiga aikin. To dan Allah yanzu wani sai ya zo ya ce maka ba ceto, kai kuma sai ka yarda ko ba ceto. To gaya mana aikin. Annabi ya ce ba wani mutum a duniya da aikin shi zai kai shi aljanna, saboda aikin ka ya gaza ka siya aljanna. Dala akwai wani aiki da zai siya maka aljanna? Aikin ka ya gaza. Iya aikin da kake yi na sallan nan, to wani ma aikin ma muke yi ne, ba wani aikin da muke na kirki. Saboda iya aikin da kake na aikin zuwa aljanna, in aka ce ka biya Allah ni'iman da ya maka, ba za ka biya ba ma kafin ma ka siya aljanna. A ce ganin da kake yi sallarka ta shekara 20 za ta biya ganin ne? Ba Allah ya baka ganin ba? Kuma ita wannan bautan da kake yi ba a matsayin godiya ba ne ga Allah, amma ba za ta siya maka aljanna ba wallahi. Ko da kake ji ake ta ku shiga aljanna da dalilin aikin ku. Aikin ana magana ku yi aikin da za a yarda da ku ne, amma ba wai aikin ya canji aljannan Allah ba. A ba zai canja ba. Har abada aikinka ba zai iya siya maka aljanna ba sai da rahamar Allah. Annabi aka ce kai ma din, sai ya ce wallahi hanni ma, in ji manzo Allah. Sai in Allah ya buɗe ni da rahamarsa, amma aiki na ya gaza Allah ya bani aljanna. Sai dai Allah ya shigar da ni da rahamarsa. Annabi ma kenan. To wanda ya ce maka ba ceto ba fa kai ya karyata ba, har Allah ya karyata. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. A lahira Allah ya ce babu wani ceto da za ta yi amfani sai wanda aka wa izini. Kaga kenan akwai. Tunda idan aka yi izinin za ta yi wa. Idan Allah ya izinin a yi ceto, ceto zai tabbata. Ga ayoyi nan to shiru masaki sun tabbatar da ceto. Da amma wani kawai sai a samu wani ƙato ko wasu ya gida akan kujera. Ya ce kaza ya halatta, kaza bai halatta ba, kaza zai yi kaza. Kuma sai saboda malam Allah ya azurta mu da wasu irin jahilai a Najeriya. Ana wani generation ne ta Malam Jafar ya ce nan da shekara 20 za a yi wani generation jahilai. Kuma wallahi lokacin kuma yayi. Dan lokacin da ya magana daga yanzu zuwa ga wannan lokacin zuwa yanzu shekara 20 din kenan. Ya ce za a yi wani generation na jahilai, kuma gashi nan. Kai a ƙasar nan tun da muke ba mu taɓa jin wanda ya da'awan babu ceto ba sai wannan kara. Amma ba abin da zai baka mamaki, su masu da'awa akwai ceton Shehu na a lahira kuma da shi suka haɗa kai. To sun haɗa kai da shi. Wai an haɗa kai a zauna lafiya. Kai kaga alamar zama lafiya a wajen?
Yana fa zaune shi wancan ga duk Sahih Bukhari ga su littafan hadisai nan. Wai an kama ziyara, wai ga dan Tatsine ya kama ziyara. Ya kama ziyaran haɗin kai. Kuma yana cewa maganganun annabi ƙarya ne, kuma ya kama ziyara kai kaya da gaskiya ne. A wannan ba zai yiwu ba. Ko da yake mujrimi ne ya kai wa mujrimi ziyara. Saboda shi wanda ya sifanta annabi da raƙumi ba mujrimi ba ne. To kaga idan sun ziyarci juna to sai ƙara tabbatar da wa ƙarfin wato menene? Ƙara tabbatar wa duniya cewa su maƙiya manzo Allah ne. Su ƴan tawayen annabi ne. In ba haka ba idan kana da'awar cewa kana kara annabi ko kuma kana ture duk maganganun da kake ganin sun taɓa mutuncin annabi, dan Allah yanzu ina zaka nemo mana cewa annabi raƙumi ne daraja cewa annabi. Kuma ka kai mai ziyara, shi ma ya tarbe ka a matsayin ka nawa na wanda shi Qur'ani ya yarda da shi kawai. A nashi zancen fa. Kai kuma ka yarda da hadisai amma kuma an magana ka ce a wannan yaren sufaye ne. To shi annabi sufi ne? Ai annabi ba sufi ba ne. Kuma shi annabin sufaye ne, shi annabin musulunci ne. Wannan kai ta shafa wannan sufancin. Shi manzo Allah musulmi ne. Kuma shine jagoran wa. Saka mu ba mu yarda da duk wani mutumin da zai soki sunnar manzo Allah ba. Kowaye ko dan wata mata ne. Kana taba sunna annabi to mun ja layi da kai wallahi. Kuma ko ubanmu ne kai mun maraddi. Karshe kenan ko? Yawa. To saboda haka babu wata kara. Amma dai alhamdulillah duniya tana ƙara ganewa. Amma mu mun faɗa cewa ceton annabi baka isa ka je lahira ka shiga aljanna annabi bai da sa hannu a kai ba. Baka isa ba. Kuma in kana ganin ƙarya ne ka jira a tashi kiyama, ai lokacin da nan zuwa ko? Ka jira. Kuka ɗauka cewa iya manzancin annabi a duniya ne. A lahira ma Allah ya nasabta shi a matsayin mutumin da zai zama mai wanda zai zama mai sa ido wa wa'inda suka aikata aiki na ƙwarai su je aljanna ko aka san haka.